Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin. A masu kallo, shirin zai dinga zuwa muku ne kowace rana daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na safiya. A yau insha Allah za mu fara jaridar Mutation, inda a shafinta ta rawaito cewa gawar rashin jituwa, kwamishinan gwamnati a kotun sojan Yawunde, babban birnin Kamaru, ya sanar da dangi da lauyoyin dan adawa Anicet Ekane da ya mutu a tsare a gidan yari cewa za a gudanar da binciken gawarsa ne a jiya a babban asibitin Yawunde. Ƙungiyar lauyoyin sun yi la'akari da cewa idan babu wani likita mai zaman kansa, wannan gwajin da aka yi da nufin gano musabbabin mutuwar ɗan siyasar ba zai yiwu ba. Sai kuma jaridar Le Point a shafin ta rawaito mutuwar Anicet Ekane ta haifar da gagarumar ta'aziyya daga 'yan adawa. Jagoran 'yan adawan ya mutu bayan kwanaki 40 na zaman gidan yari. Wannan furucin da ake yi, wanda galibi yakan yi wa gwamnati mugun nufi, yana haifar da ayoyin tambaya: shin fushin da ake yi a halin yanzu da gaske ne koko wata manufa ce ta siyasa don cin gajiyar wannan al'amari? Sai kuma jaridar Cameroon Tribune a shafin da ta rawaito jam'iyya mai mulki CPDM ta ƙwace iko da yankin Adamawa daga hannun UNDP. Sakamakon zaɓen da aka buga kwanaki 2 da suka gabata da kuma jiya ya nuna cewa jam'iyyar a yanzu tana riƙe da dukkanin majalisun yankuna 10. Waɗanda ke da hannu da tsaki a zaɓen na ranar 30 ga watan Nuwamba na iya ɗaukaka ƙara zuwa kotunan gudanarwa don neman jimillar soke sakamakon zaɓen gaba ɗaya ko wani ɓangare har sai an kammala zaman da aka tsara a ranar 16 ga watan Disamba. Jaridar Gouvernance ita kuma a nata shafin ta rawaito cewa Midjiyawa Bakari dai ya tabbatar da rabon kayayyakin. Iyalan shugaban kasa Paul Biya da Chantal Biya sun ba da gudunmawar abinci da kayan masarufi ga iyalai 550 marasa galihu a yankin Arewa Mai Nisa a Marwa. Gwamnan yankin Midjiyawa Bakari ne ya jagoranci bikin bayar da tallafin tare da halartar hukumomin gudanarwa da na gargajiya da na addini. Jaridar Expression Economic a nata shafi ita kuma ta rawaito cewa tare da kasafin kuɗin sefa biliyan 8,816.4 a shekarar 2026, idan aka kwatanta da biliyan 7,735.9 a shekarar 2025, an samu karuwar biliyan 1,080.5. Gwamnati na yin niyya ga karuwar GDP na 4.3 cikin 100 a shekara mai zuwa idan aka kwatanta da 3.9 cikin 100 a bana. Sai dai kusan kashi uku na kasafin kuɗin za a biya su ne da bashi maimakon kuɗaɗen shiga na cikin gida. Jaridar Actu Cameroon a nata shafin ita ta rubuta cewa ta hanyar dokar shugaban ƙasa Paul Biya ya ba wa ministan tattalin arziki damar sanya hannu kan yarjejeniyar lamuni da bankin shigo da kayayyaki na Afirka, Afrexim Bank. Tallafin wanda ya kai euro miliyan 55.47 ko kuma kusan sefa biliyan 36.39 na da nufin ci gaba da samar da hasken rana na al'ummomin karkara. Tabbas wannan tallafin zai rufe kashi na uku na aikin samar da wutar lantarki a yankunan karkara ta hanyar amfani da tsarin hasken rana na photovoltaic. Jaridar Aminiya a nata shafin ita ta nakalto cewa Tinubu ya san dalilin da ya sa na yi murabus daga mukami, cewar Minista Badaru. Cewar ministan Badaru, tsohon minista ya ce duk wani labari bayan wanda ya sanar ƙarya ce. Badaru ya ajiye aiki ne a ranar Litinin, inda ya ce matsalar rashin lafiya ce ta sa ya yi murabus. Jaridar RFI Hausa na da shafin ita ta nakalto cewa Amurka ta bayyana shirin sanya wa 'yan Najeriya takunkumi. Ƙasar Amurka ta gabatar da wani sabon shirin kakaba takunkumin hana bizar shiga ƙasar ga duk mutanen da ake zargi suna da hannu wajen kai hari akan Kiristocin da ke Najeriya. Jaridar Abidjan.net a nata shafin ita ta nakalto cewa hukumar zaɓe ta sanar da cewa ba za a buga sakamakon zaɓen ba a ƙasar Gini Bissau, ƙasa da kwanaki 7 da sojoji suka ƙwace mulki tare da dakatar da dukkan harkokin zaɓe. Hukumar zaɓen ƙasar ta kira taron manema labarai a karon farko a ranar Talata 2 ga watan Disamba, ta sanar da cewa a ƙarshe ba za a buga sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ba. Jaridar BBC Hausa nata shafin ta nakalto cewa gaskiya gaske ne da gaske ne wasu 'yan siyasa na da hannu a matsalar tsaron Najeriya, tun bayan kalaman da tsohon hafsan hafsoshin Najeriya ya yi cewa 'yan siyasar ƙasar na da hannu a matsalar tsaro, 'yan Najeriya ke tambaya dangane da gaskiyar al'amarin. Jaridar Bamako a nata shafin ita ta nakalto cewa hukumar tattaunawa da kamfanonin haƙar ma'adinai ta miƙa rahotonta ga shugaban Mali, inda aka riga aka dawo da fiye da biliyan 760.
Kwamitin da ke da alhakin tattaunawa da kamfanonin haƙar ma'adinai ya gabatar da rahotonsa na ƙarshe ga shugaban ƙasar Mali, Janar Assimi Goita, a ranar Litinin 1 ga watan Disamba 2025. Mambobin gwamnati da dama sun halarci bikin gabatar da taron, ciki har da ministan ma'adinai da abokin aikinsa na ma'aikatar tattalin arziki da kuɗi. Za mu karkare ne da DW Hausa, inda shafinta ta rawaito cewa an gaza cimma matsaya tsakanin Amurka da Rasha akan Ukraine duk da kwashe sa'o'i 5 ana tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da na Rasha, babu daidaito da aka cimma. To madalla da Musa da injiniya. Masu kallo, kamar yadda na faɗa ɗazu, insha Allah wannan shiri zai dinga zuwa muku ne kowace rana daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na safiya insha Allah, kuma maimaicin ana iya sauraro da ƙarfe 6 na yamma. Sannan kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci lamba dai za ta bayyana akwatin talabijin ɗinku ta WhatsApp ce. Ta wannan lamba ma za ku iya turo albarkacin bakin ku game da abin da za mu tattauna a kai a daidai wannan lokaci tare da Alhaji Yaya Barista. Barka da wannan lokaci.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Abdulaziz Garba da sauran masu kallo da sauraro da inda suke, muna gaishe su. Na'am.
Madalla, insha Allah kai tsaye za mu fara jaridar Mutation na nan cikin gida, inda ta rawaito cewa gawar rashin jituwa, kwamishinan gwamnati a kotun sojan Yawunde, babban birnin Kamaru, ya sanar da dangi da lauyoyin dan adawa Anicet Ekane da ya mutu a tsare a gidan yari cewa za a gudanar da binciken gawarsa ne a jiya a babban asibitin Yawunde. Ƙungiyar lauyoyin sun yi la'akari da cewa idan babu wani likita mai zaman kansa, wannan gwajin da aka yi da nufin gano musabbabin mutuwar ɗan siyasar ba zai yiwu ba. Alhaji Barista, wannan al'amari ya janyo cece kuce 'yan siyasa da dama, kuma in ka duba kafar yaɗa labarai da dama gaskiya sun bayyana wannan mutuwa wanda ana takaici, ana kuma Allah wada kan wannan mutuwa, musamman a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. In ka duba, idan ka kasance dai jigajigan, in ka kasance dai ɗan adawa wanda ka yi ƙaurin suna, to gaskiya kana fuskantar matsin lamba. Anicet Ekane dai, kamar yadda muka sani, mai jam'iyyar Manidem, ya daɗe yana fama da rashin lafiya da jinya. To amma kuma ba yadda za a ce gwamnati ba ta sani ba, aka ɗauke shi aka jefa shi a gidan yari, aka hana ma likitansa kusantansa domin neman lafiya, abubuwa makamantansu, wanda a halin yanzu bayan ya mutu, bayan 'yan kwanakin da ya kwashe, ya rasa ransa. Iyalansa da kuma danginsa gabaki ɗaya sun ƙi ma karɓan gawan, sun ce har sai an gudanar da bincike, wanda a yanzu ma hakan nan binciken ɗin ake, kuma sun ce idan ba likita mai zaman kansa ba, ba za su amince da wannan bincike ba har sai an gane musabbabin abin da ya kashe shi a wannan gidan yari a matsayin shi da ɗan adawa. Alhaji Yaya Barista, ya gani haka?
Da farko Da farko dai ya kasance babban mai goya ma Issa Tchiroma Bakary, ainihin wato da su sauransu su Kamto.
Issa Tchiroma.
Ya kasance dai sanannen ɗan siyasa wanda yake yana da jam'iyyarsa mai zaman kanta, kuma sananne ne a ƙasar nan. Na farko. Abu na biyu, ba yaro ba ne, ya kasance cewar mai shekaru kuma gogaggen ɗan siyasa wanda yake kuma gwamnatin ta san da shi, ta san kuma da zamansa. Abu na biyu, abubuwan da suka faru tun da aka kama su, yana ofishin hukumar leƙen asiri na ƙasan Kamaru, a nan yake a tsare. Kuma a tun lokacin da aka kama shi ya shaida masu ba shi da lafiya, kuma sun sani. Ya kasance cewa an yi sakaci wajen wato magungunansa da ya saba amfani da su, wanda ya kasance cewar ba shi da lafiya, kuma sai ya kasance an bar shi a wannan hukuma ta leƙen asiri na ƙasa a tsare. Ya kasance kuma an yi ta kiraye-kiraye a cewar a bar shi, wanda yake har shi kansa Issa Tchiroma Bakary ya yi kira ga gwamnatin Kamaru su bar shi da sauran wanda aka kama gaba ɗaya. Sai ya kasance kuma a yanzu ya kasance ya mutu.
Idan baka manta ba, tun lokacin da aka kama shi an yi ta maganganu akan kamun shi da aka yi, kuma aka zo aka tsare shi, kuma ana zargin cewar jami'an tsaro suna azabtar da shi. Ana ta wannan zarge-zargen. To an wayi gari faf aka ce ya mutu. Yanzu mafi akasari duk 'yan adawa, kamar yadda na ga babban ɗan adawa Maurice Kamto ya tura saƙon ta'aziyansa da maganganun da yake faɗa, mafi akasarinsu suna zargin jami'an tsaron nan kashe shi suka yi, sun azabtar da shi ne, kuma sun hana shi treatment na magungunansa, dalilin da ya sanadiyan galabaitansa har ya har ya kasance cewar ya mutu.
Shi yasa lauyoyinsa suke tilastawa Lallai likita mai zaman kansa ne zai bincike a kai domin a tabbatar da musabbabin. Kasan akwai masu zargin cewa watakila ma in ma guba ne za a iya bashi wanda zai yi sanadiyar mutuwar.
Lauyoyinsa suna da iko, suna da yancin da za su yi wannan, duba ganin cewar lauyoyinsa ne, kuma abun nan ya zo masu akan bazata a daidai lokacin da suke ƙoƙari a ke cewar in ma laifi ya an kai shi kotu da sauransu, kaf sai suka ji an ce ya mutu. Kuma a ka'ida, a gaskiya kusan ni zan iya cewa wato an zalunce shi. Me yasa zan ce an zalunce shi? Bana tunanin a ƙasashenmu akwai ƙasan da doka ta ba da dama a tsare mutum a hukumar bincike ta leƙen asiri ko wasu hukuma har tsawon kusan kwana 40 ba tare da an kai shi kotu ba, an gaya mashi abun da ake tuhumansa, kuma ba tare da an yi mai hukunci an kai shi fursuna ba. Tsawon kwanakin da aka aje shi din sun yi yawa. Kaga lauyoyinsa za su iya ɗaukan mataki na shari'a wanda yake so sun san me ya faru, sun san kuma me yake faruwa. Kuma da dama suna zargin cewar jami'an tsaro sun yi amfani da ikonsu da ɗaukan umarnin wasu, suka azabtar da shi ko kuma suka halaka shi ko kuma suka hana shi magungunansa, har ya kasance cewar ciwon da yake damunsa ya zama ajalinsa. Akwai dai zarge-zarge da dama. Yanzu ba abin da zai tabbatar mana da gaskiyar wa'annan zarge-zarge, wato bincike ne. Kuma kamar yadda suka ce likitan gwamnati, ko ni ina goyon bayan su, kada su yadda likitan gwamnati ya yi wannan binciken, kuma kada su yadda wani wanda yake da shakuwa da gwamnati ya yi wannan binciken. Kamar yadda suka faɗa, likita mai zaman kansa wanda yake likita ne wanda ba ruwansa da gwamnati, ba ruwansa da kowa, to shine ya kamata a ce ya yi irin wannan bincike na gawarsa domin gaskiya ta bayyana. To amma a gaskiya bari in gaya maka, akwai me ake kira, akwai sauran rina a kaba.
Sosai.
Daidai lokacin da gaskiya ta bayyana na kisan wannan babban ɗan adawa ko na gaskiyar mutuwarsa, to a gaskiya za ka ga siyasan Kamaru kuma za ta ɗauki wani irin salo daban. Duba ganin cewar za a ce gwamnati ta fara kisan 'yan adawa, kisan mummuke, ta fara yi masu kaza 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 kaza. To kaga wannan abubuwa ne wanda suke za a sa za a ce ƙaryan demokuraɗiyya, wanda 'yan adawa za a kashe
Irin sakacin ne yasa barista in ka duba ake ta bincike akan dan jaridan da ya mutu ko Martinez Zogo. In ka duba ila yau ana ci gaba da bincike musamman kan gawarsa.
Ni har izuwa yanzu ban gamsu da irin shari'an da ake ban gamsu da irin shari'an da ake yi ba.
Domin ba yarda da yawa bin da ainihin ya kashe shi ba.
Na ga zaman su na kotu, ina ga na satin da ya wuce ne, satin da ya wuce in ban manta ba, ina ga sun yi zaman kotu wanda yake shi wanda ake zargin sa ainihin wato da kisan ɗan jaridan nan da sauransu, ya kasance cewar lauyoyinsu sun bayyana dai a gaban kotu. Yau ana maganan fiye da kusan shekara guda, kuma har izuwa yanzu Abun wato shari'an tana tafiyan, me ake kira, tana tafiyan hawainiya.
Ba yi hukunci ba. Hawainiya.
Za ta tafi ka za a yi kaman ba za a yi ba, kullum sai zaman kotu. To kaga wannan al'amarin akwai alamu rashin gaskiya cikin al'amarin dai.
Ana tsoro kada ma wannan dan jarida dan siyasar ma ya kai haka.
Duk da duk da wanda ake zargin da kashe ɗan jaridan nan, ana ganin sa kaman shalelen gwamnati ne, mutum ne wanda yake yin abubuwa su contract da dai sauran aikace-aikace a gwamnati.
Wala Belinga kake nufi?
Da sauran aikace-aikace a gwamnati. To kaga ana ganin kamar yana da manya a bayansa. To kaga ana ga kamar shi ɗan jaridan nan ba shi da gata da sauransu. To kaga irin wannan abubuwa, idan aka ce an soma irin wannan abubuwan din, to akwai matsala. Duk yan jaridan za su fito su faɗi gaskiya za a kashe su, an kashe banza.
Duk ɗan siyasa za a kashe shi, an kashe banza, to za ka ga al'amarin da ya zamanto abun da ya zama. Amma muna fatan cewa insha Allah gaskiya za ta bayyana akan mutuwan shi Martinez Zogo da kuma ainihin wato babban ɗan adawa.
Alhaji Yaya Barista, idan ka duba gaskiya, 'yan adawa na fuskantar ƙalubale a cikin wannan ƙasa, idan musamman ma jigajigan 'yan adawa. Idan ka kasance mai neman fito na fito, alal misali, da gwamnati mai ci, gwamnati Mr. Biya, to sai an yi ƙoƙari an ga bayan ka. Ga wannan ɗan siyasa wanda yana da tasa jam'iyya kamar yadda kowa ya sani, ga halin da yake a yanzu, ya mutu biyo bayan an tsare shi, kuma gwamnati ce ta kama shi. Idan ka duba, Alhaji Yaya Barista, akwai wani madugu ɗan adawa wanda har ila shi kan baya ma ƙasa, kamar yadda muka sani, Issa Tchiroma Bakary. A halin yanzu mecece manufarka game da makomarsa a tafiyar da ake a yanzu, Alhaji Yaya Barista?
Issa Tchiroma Bakary barinsa ƙasa yana da kyau, duba ganin cewar ya san su wane ne ya ja da su, ya san su ciki da bai kamar yunwar cikinsa, ya san su, shi yasa ya bar ƙasan. Ya san me yayi, ya san wace hikima ce ta sa ya bar ƙasar, kuma ya san dalilin da ya sa ya bar ƙasar, saboda ya san su, komai zai iya faruwa. Abu na farko. Abu na biyu, wannan shine zai iya nuna maka cewar babu demokrasiya a ƙasar nan. Kuma su kansu magoya bayan su ko kuma ainihin wato 'yan siyasan su kansu sun san ƙarya suke, su kansu sun sani, ballantana kuma ma sauran al'umma. Su kansu in suna magana sun san ƙarya suke, ballantana kuma sauran al'umman da suke yi masu magana ɗin, su kansu sun san in suna maganan ƙarya ce suke yi. Duba ganin cewar ƙasar nan babu demokradiyya, domin yau idan ka ce za ka fito ka ja da shugaba mai ci, kai ka zamanto ɗan ta'adda ne, kai ka zamanto terrorist ne, kai ka zamanto wai ɗan tada hankali ne, kai ka zamanto ba ka son ƙasa ta ci gaba, kaza, kaza, kaza. To, yau ƙasan Kamarun nan yau inda a ce tana cin gaban ɗin, wallahi da babu mai magana, da ba za a yi magana ba. Yau misali idan ka ɗauki ƙasashen da suka ci gaba, misali kamar ƙasashen Larabawa nan misali, ko kuma wasu manyan ƙasashe a Afirka nan, ai baka ji ana magana. Yau idan zaka je zaka ɗauki manyan ƙasashen Larabawa ko kuma wasu manyan ƙasashen mu a Afirka, yanda ake ainihin wato shugabannin suna kwatanta gaskiya da adalci, to ba za ka ga irin wannan al'amarin ba. Duk da in ka kula kuma ba yau ne aka fara zargi ko kuma kashe 'yan adawa a ƙasashen mu a Afirka ba, ba Kamaru kaɗai ba. In ka kula ko mutuwan ainihin wato babban ɗan adawa na Kenya, shi ma kana ga ya bar wasu wani tabo ko kuma ya bar baya da ƙura a ƙasan Kenya. Akwai ƙasashen mu a Afirka da dama wanda ake zargin mutuwan 'yan adawa akwai sa hannun gwamnati ainihin wato a ciki. Duba ganin cewar ƙasashen kuma mafi akasari za ka ga babu demokrasi, babu demokradiyya, mulkin kama karya da mulkin danniya da kuma mulkin sarauta. Ana mulkin sarauta ne na gargajiya da sunan kuma ana yi wa mutane wai mulkin demokradiyya ne. Su kansu masu faɗan sun san ƙarya suke, ba demokradiyya suke ba, su kansu sun sani. To saboda haka za mu jira mu gani sakamakon bincike, abubuwan da zai tabbatar. Kuma ina kira ga lauyoyinsa, ya kamata su jajirce kuma su dage a kai har sai yanda wato gaskiya, sai lokacin da gaskiya da gaskiyan bayani ya bayyana akan mutuwansa. Kuma gaskiya, bayyanan gaskiyar ɗin yana da matuƙar mahimmanci kama ga darajar ƙasan Kamaru da kuma al'ummanta da kuma ainihin wato ƙasashen duniya su kansu ya zamanto dole suna jira su san cewar me ya faru, me ya wuce, kuma me ya kamata a yi a kai.
Madalla, musamman ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ya kamata su zage dantse ko. Jaridar Gouvernance a nata shafin ita ta rawaito, za mu ci gaba da ita. Midjiyawa Bakari dai ya tabbatar da rabon kayayyakin. Iyalan shugaban ƙasa Paul Biya da Chantal Biya sun ba da gudunmawar abinci da kayan masarufi ga iyalai 550 marasa galihu a yankin Arewa Mai Nisa a Marwa. Gwamnan yankin Midjiyawa Bakari ne ya jagoranci bikin bayar da tallafin tare da halartar hukumomin gudanarwa da na gargajiya da na addini. Ba karo na farko ba ne da, Alhaji Barista, kusan yana daga cikin alkawuran da dattijo ya ɗauka ko da tsoho ya ɗauka, musamman lokacin da ya fara yaƙin neman zaɓe, ko lokaci ko mu ce waje ɗaya ma ya yi yaƙin neman zaɓensa, wannan yanki ne ko in ce wannan gari aka ba da wannan tallafi, wanda in ka duba ba karo na farko ba ne. To wala Allah watakila ko alkawari ne ya fara cika, domin idan ka duba ko a wannan jawabin da ya yi a wannan wajen ya yi alkawarin haka. Sannan kuma lokacin da ma zai yi rantsuwar kama aiki, shugaba Mr. Biya ya yi rantsuwa akan cewa zai mai da hankali musamman a Arewa Mai Nisa. To wannan ƙarƙashin Midjiyawa Bakari ne, gwamnan wannan yanki. Ya kake ganin wannan tallafi ta wani ɓangare, Alhaji Barista? Ban san mahangarka ba.
Gwamnan lardin Arewa, gwamnan jihar Marwa, jiha ce babba ƙwarai da gaske, ita ce halartar tafkin Chadi, kuma sun fuskanci matsalolin ta'addanci na Boko Haram da 'yan gudun hijira na cikin gida da kuma makwabta na Najeriya. Suna buƙatan tallafi ƙwarai da gaske. Tallafi ba laifi ba ne. Tallafi ba laifi ba ne. Ni a nawa ganin, don an kai ko matar shugaban ƙasa ko waye sun kai tallafi an taimaka ma talakawan da suke a wannan yankin, ba laifi ba ne, sun kyauta. To amma abin da nake so gwamnatin Kamaru ta yi ma 'yan jihar Marwa ko 'yan Arewa Mai Nisa, abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, a duba masu ɓangaren mafi akasari masu sana'an hannu ne. Yau ina tabbatar maka yau wutar lantarki yau, ko a cikin birnin Marwan ɗin, sai su yi kwana 2, 3 ba su samu wuta ba, kabar kuma waje. Yau akalla ina gaya maka Kusuri, yau garin Kusuri ana magana kusan wata 2 yau garin Kusuri ba shi da babu wuta a garin Kusuri. Da masu sana'an hannu, teloli, masu walda, masu sauransu dai, masu glass, kasan a can akwai zafi, masu yin kankara sosai da kasan a can yin kankara ma sana'a ne. A yi kankara a saida ta, abu ne wanda yake suna samun kuɗi a kai. To abun da ya shafi wuta, masu saida electronic da sauransu dai, za ka ga wato duk kasuwansu ya tsaya. Ya kamata a ce a duba maganan ɓangaren wuta, musamman a garuruka waje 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 wajen nan, waje da Marwa, irin shashin su Kusuri, su sauran garuruka dai wanda suke zagaye da garin Marwa. Abu na farko. Abu na biyu, yana da kyau ya kasance a gyara masu ɓangaren harkar nomansu. Harkokin noma, ƙasar Marwa ƙasa ce mai albarka na musamman ɓangaren noma. Musamman akwai wani gari, akwai wani yanki da ake kira da Semeri. Duk 'yan Kusuri sun sani, duk masu kallon mu sun san me nake faɗa. Semeri a yankin Kusuri yake, a yankin Logone Chari, ko in ce Logon Birni. Wannan katafaren fili wanda tun zamanin Turawa ne ake noman shinkafa a wannan yankin ɗin. To haka zalika wannan yankin ɗin noman shinkafan ya riga ya lalace. Haka zalika gari ne wanda ake noman albasa. Ƙasan Marwa ana noman albasa da su dankali, na dankalin mu na gargajiyan nan, farin dankali da dai sauransu dai. Akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce a tallafa ma al'umman wannan yankin domin su riƙe kansu. Haka zalika yau hanya, ya kamata a ce Midjiyawa Bakari ko kuma gwamnatin Mr. Biya, in suna so su fidda kitse daga wuta, ya kamata su yi ƙoƙari su gama hanyar da ta tashi Marwa, Meme, Mura, Mura da Banga, da Banga Waza, Dubule, Maltam har izuwa Kusuri. Wannan hanya ita ce a ɗauki kuma Maltam zuwa Fotokol, iyaka da Najeriya. Wannan hanyar ita ce kuma ta tafi wanda ta tafi Kusuri, ita ce take da iyaka da Pont Ingeli da kuma birnin N'Djamena ƙasan Chadi. To kaga abubuwa ne wanda yake, kaga lokacin damina, motoci gaba ɗaya in ka je nan Makiya a nan Duwala, yawanci su magazin sun rufe. Saboda menene? Saboda suna lodin N'Djamena ne da Kusuri mafi akasari, kuma wanda ba hanya, su kamiyo manyan motoci da yawa suna ta faɗuwa. To zaka ga duk an rufe saboda babu wanda zai ɗauki motansa ya tura a yi lodi a kai, a ce a kai kaya Kusuri. Saboda menene? Saboda mota in ta je ta kafe, daga ƙarshe 'yan bindiga ko ɓarayi ko 'yan Boko Haram za su kwashe kaya ko su ƙona mota ko su yi kaza ko su yi kaza, ba wanda zai tura motansa a can. To shi yasa mafi akasari yanzu tattalin arziki na mutanen garin Kusuri ko Lugun Birni ko da sauransu su Waza gaba ɗaya durƙushe. Saboda menene? Saboda rashin hanya. To ya kamata a ce a duba irin wa'annan manyan matsalolin, ba a mai da su mayunwata ba. Kullum a je a raba musu 25 kilo ko 5 kilo, kilo 5 5 na Kilo 5 5 na shinkafa wanda Idan aka dafa da safe da rana da yamma, wuni ɗaya ne Kawai ya riga ya ƙare.
Ga iyalai 550. Ya wadatar. Sun ƙare.
A rarraba musu lita 1, lita 2 na mai. To ni ina ga wannan ba mafita ba ne. Ya kamata a yi foundation na abubuwan da ainihin wato za su ci gaba da riƙe kansu su da kansu a yankinsu.
Samu musu Aikin yi.
Yawwa, ba tare da, yawwa, abun da kasan idan aka samu wuta, kamfanoni za su tsaya da sauransu, matasa za su samu aikin yi da sauransu.
Kai batun wutar lantarki, Alhaji Barista, za mu shiga jaridar Actu Cameroon, inda shafinta ta ce ta hanyar dokar shugaban kasa Paul Biya ya ba wa ministan tattalin arziki damar sanya hannu kan yarjejeniyar lamuni da bankin shigo da kayayyaki na Afirka, Afrexim Bank.
Shine kawai.
Tallafin wanda ya kai euro miliyan 55.47 ko kuma kusan sefa.
Biliyan 36.39 na da nufin ci gaba da samar da hasken rana na al'ummomin karkara. Tabbas wannan tallafin zai rufe kashi na uku na aikin samar da wutar lantarki a yankunan karkara ta hanyar amfani da tsarin hasken rana na photovoltaic. Alhaji Barista, waɗannan yankuna sun kai akalla 200 da shugaba Mr. Biya ya yi alkawarin za a tallafa musu, amma kuma bashi za a ciyo biliyoyin kuɗaɗe domin ganin cewa an biya musu buƙata. Babu komai a asusun gwamnatin Kamaru ko?
Mu za mu biya wannan bashin. Bari in gaya Mu ne za mu biya wannan bashin, kuma ga wanda muke ta kan biya,
Kamar yadda muka saba, ga bashin da ma yake kan wanda muka ɗauka Tarayyar Turai.
Ba mu gama biya ba. Al'umman Kamaru mu muke biyan bashin ɗin, duba ganin cewa yadda ake ta ƙara mana su impôt a shaguna, a kasuwanni da sauransu, da su tasi-tasi da su sauransu dai, ake ta karɓan kuɗaɗen mu, mu ne masu biyan wannan bashin. Matsalar ɗin, Abdulaziz, in za mu gani a ƙasa, biya ba matsala ba ne, bashi ba laifi ba ne, ba wanda ba cin bashi, amma in bashin ɗin a ga inda aka saka bashin
Ana tafiyar da kuɗaɗen yadda ya kamata.
Shugaba Mr. Biya yana ɗaukan matakai, masha Allah, akan abubuwan da yake cewa za a yi, ya ba da umarni a yi, amma matsalar ɗin daga baya ba a komawa baya a bibiya abin da aka ce a yin nan an yi shi. Matsalar ɗin ba a mugun sarki sai mugun bafade. Matsalar ɗin makarabansa ne suke cinye wannan kuɗaɗen. A ce an yi shi, ba zuwa zai ya gani ba, ba tura wani zai je ya yo bincike ya gano ba, ba komai ba. To za ka ga daga ƙarshe abun kawai daga ƙarshe za a bar ƙasan za ta ci gaba da kasancewa cikin talauci da wahala. Al'umman ƙasan za mu ci gaba da kasancewa cikin talauci da wahala. Kasuwancin mu ya lalace. Kamar yadda nake gaya maka, kamar yadda aka ce an fidda kaso mai tsoka na maganan solar system na wutar lantarki na hasken rana. Kamar idan ka koma arewacin ƙasar nan, idan ka ɗauki tun daga jihar ƙasan Garwa, idan ka ɗauki, idan ka dai ka bar Adamawa, Adamawa ga wanda gari ne wanda yake da sanyi, bayi da ranan da ake magana. Amma idan ka koma ƙasan Marwa, Garwa, Garwa gaba ɗayanta, ka je Marwa gaba ɗaya. Marwa ita ce kamar yadda na gaya maka a tafkin Chadi, har iyaka da ƙasan birnin N'Djamena, ƙasan Chadi, a garin Kusuri kenan. Akwai lokacin da rana a can za ta kai kusan 43 degrés, 42 degrés, wani lokaci har 44 degrés. Ƙarfin hasken rana 45, har 45 yana kaiwa, ka gane? To, solar system yana da mugun amfani, matuƙar amfani a wancan yankin. Saboda menene? Saboda akwai ranar Allah, kyauta ta Allah. Kuma ya kasance yayin ma wai mu ci gaba da amfani da wannan wuta na wannan, yayinsa a ƙasashen da aka ci gaba ya wuce.
Sosai.
Ya wuce. Kuma ita solar system, misali idan ka ɗauka yanzu, misali a Najeriya, kamar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na ga shi tun da ya zo, mun gani a Kano wata hikima da ya yi, wato saka fitilun kan tituna, wato sai ake saka solar, ka gane ba? Kano akwai rana, mafi akasari za ka ga akwai rana, ka gane? To za ka ga da rana wannan fitilun ɗin, za ka ga wato solar nan tana caji, ka gane ba? Da zarar magaruba ya yi, na ce maka idan aka kunna fitilun nan, na ce maka za ka ga titi ma iya ganin idonka, ka gani ba? To, wannan tsarin tsari ne wanda yake da kyau, saboda arewacin ƙasar nan akwai rana. Arewacin ƙasar nan kuma in ana buƙatan desert, wato yashi, ka gane ba? Ana buƙatan baƙar laka, baƙar lakan da take idan, wato idan da rani ne take tsatsagewa, take bushewa, ka gane ba? To sai ƙasar Marwa. To shi yasa kake ganin duk ƙasar nan babu inda ake noman shinkafa kamar ƙasar Marwa. Saboda menene? Su suke da ƙasar da take fidda shinkafar da ake buƙata. Su suke da ƙasar da take tsagewa, ƙasar da take da laka, baƙar laka, ƙasa ce wanda take idan ka taka ƙasan zaka ji ƙasan tana da danƙo, idan ka taɓa ƙasan zaka ji ƙasan tana da danƙo, ka gane? To wannan yankin ba abin da ya fi dacewa da su kamar solar system. To amma mecece matsalar? Za a cire kuɗin, za a ce za a yi, matsalar ɗin yin ne shine matsalar ɗin. Mafi akasari ministocin nan da makarabai da jagorori masu kula da al'amarin ɗin, mafi akasari arzuta kansu suke yi. Mafi akasari za su arzuta kansu ne ba tare da an yi wannan aikin ɗin ba. Za a ce a ci fidda kuɗi, a yi sabon, a yi abubuwa. To daga ƙarshe Mr. Biya ba zai koma ya bi diddigi ba, kuma ba zai kafa kwamiti ba, ko ba zai je ba, sai ya kafa kwamitin da zai je ya ainihin yi bincike akan wannan al'amarin ɗin, abun an yi ko ba a yi ba. To matsalar ɗin ba za a yi ba ne. Shekara 43 da aka yi ana gwamnati, Yau ba wanda zai iya fitowa ya ce ga abubuwan da gwamnatin nan ta yi a zahirance, abubuwan da talakawa 100, a ce 50 cikin 100, abubuwan da talakawa suke amfani da shi ke zuwa talaka kai tsaye, babu shi, babu wanda zai iya faɗa. In ma akwai shi ya mutu, in ma akwai shi ya lalace, in ma akwai shi ba wa'anda suke moriya da shi a ƙasar nan ba su taka kara sun karya ba. A nan ne matsalar take. Yau idan aka ce ƙasa ta ci gaba, menene ci gaban ƙasa a duniya? A ci gaban ƙasashen duniya, ƙasashen da muka sani, wanda muka sani sun ci gaba, mafi akasari ƙasashen da muka je ko muka sani ko muke ganin su, wa'anda ƙasashen da suka ci gaba, hanya, titi yana ɗaya daga cikin ci gaban ƙasa. Ka gane ba?
Yana daga cikin ajandar su. Watakila wala Allah gwamnati ta fara somawa daga nan ne, ba mamaki nan zuwa gaba za su iya shigowa wannan ɓangare. Yana daga cikin alkawuran da duk ya ɗauka, kuma ba ma iya wannan ɓangare ba ne, sanin kanka ne. Akwai manyan tituna ko musamman tsakanin Duwala, Yawunde da sauransu. An sha alkawuran ba cikawa, duk wannan ba mu ki ba, Alhaji Barista. Amma al'amari na wutar lantarki, wala Allah shi dai ya ba da umarni ne, shugaba Mr. Biya ya ba da umarni da a ciyo waɗannan kuɗaɗen ga ministan tattalin arziki. To wala Allah tunda ya ba da umarni kuma ya yi saye an rattaba hannu kuma da kuma za a yi a ciwo bashi. To amma wajen biyan bashi ne da kuma ganin amfanin waɗannan kuɗaɗen, a nan matsala suke. Alhaji Barista, an daɗe ana ruwa fa ƙasa na
shanyewa. Ina gaya maka, kuɗaɗen da aka ciyo shekara 2018, wa'adi da ya ƙare, an zana abubuwan da za a yi da su, an yi.
Nan da aka ciwo a ina?
Me aka yi da su? Shekara 43 da aka yi ana mulki, da suka yi suna mulki, ba su ci bashi ba.
An ta ci.
Bashi a ƙasashen duniya daban-daban, har Bankin Duniya sun ci bashi. A ina aka yi amfani da wannan kuɗin? Har a Bankin Afirka an ci bashi, ko ba haka ba? A me aka yi da wannan kuɗin? Shine nike gaya maka abubuwan da ake magana a kansu a ƙasar nan. Harkan titi, transport, Kamaru, bari in gaya maka, harkan transport yana ɗaya daga cikin babban al'amarin da yake shigar ma gwamnati da kuɗi.
Sosai.
Harkan transport. Amma mecece matsalar harkan transport ɗin? Har izuwa yanzu ba ɗauke ta wato da mahimmanci irin kuɗin da suke sakawa ba. Menene transport su, me ake kira rada-rada da ake sakawa, da kuma ba ni sunansa, inda ake karɓan sensen nan.
Péage.
Péage da ake karɓa a wata ko kuma a rana, misali péage inda ake da su a ƙasar nan, miliyan nawa ne ake haɗawa yau a ƙasar nan? Yau ka yi yawo a ƙasar nan yau ka gani. Mu fa abin da muke faɗa, mun san me muke faɗa, saboda me? Muna yawo a ƙasar nan, mun san inda hanyoyin ƙasar nan suke. Shi yasa kake gani duk inda ka tafi, daga accident, hatsarurruka saboda rashin kyan hanya, daga haɗarurruka saboda lalacewan hanya, daga haɗarurruka saboda rashin kula da ɓangaren ɗin. To kaga inganta hanya da wutar lantarki da farfaɗo da kamfanoni yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su sa ƙasa ta ci gaba. To amma muna fatan wala Allah watakila a mafarkin da muke yi, abun da ba a yi ba shekara 43, wala Allah a cikin wannan shekara 7 ɗin, wala Allah yanzu za a iya yin shi, za mu gani.
Kada bar baya da kura ko.
To.
Za mu ci gaba da Aminiya insha Allah. A shafinta ta ce Tinubu ya san dalilin da ya sa na yi murabus daga mukamin minista, cewar Badaru. Tsohon ministan ya ce duk wani labari bayan wanda ya sanar ƙarya ce. Badaru ya ajiye aiki ne a ranar Litinin, inda ya ce matsalar rashin lafiya ce ta sa shi ya yi murabus. Wannan al'amari, Alhaji Ya Barista, ya janyo maganganu matuƙa, wanda shi dama ya karyata dai furucin mutane. Wasu dai suna zargin cewa ya yi murabus ne ba don komai ba saboda wannan furuci na shugaba Donald Trump na turo wato rundunar tsaro domin kwato wa 'yan Najeriya, wa Kiristocin Najeriya 'yanci da kuma ɗaukar fansa akan halin da suke fuskanta, suke ciki a ƙasar tarayyar Najeriya. Kuma Badaru a matsayin shi na tsohon gwamnan Jigawa, in ka duba lokacin da ya yi murabus, Alhaji Barista, da kuma halin da Najeriya ke ciki, sanin kanka na makonni baya-bayan nan mutane da dama yin garkuwa da su, musamman a jihar Kebbi, su Neja, su Kwara, wato coci da sauransu aka kai hari. Gashi a halin yanzu babu minista, ko da yake an naɗa wani mataimakinsa, wani wato wanda ya maye gurbinsa, Christopher Musa, hafsan hafsoshin wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Ya kake ganin wannan fitowar da ya yi, kun da yake sanarwar da ma ya yi wannan ajiye mukaminsa da ya yi, shugaba Tinubu dai Bai yi wani tashi-tashi hankula ba, kuma ya yaba da ƙoƙarinsa, musamman gudunmawar da ya ta bayarwa lokacin da yake wannan mukami ɓangaren yaƙi da ta'addanci a ƙasar Najeriya.
Da farko dai, tsohon minista, tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Badaru Abubakar, za mu iya cewa a tawa fahimtar ya gaza ne. Ya gaza, shi ya sa Ya sauka.
rashin lafiya.
Kuma wannan ɗin shine yake da kyau, inda ana yin haka a ƙasashenmu da an ci gaba. A ƙasashen Turai ko inda aka ci gaba, idan aka yi wani mummunan abu, misali na kisan mutane ko na sace ko na wani abu, abun da ya shafi kai shugaba, inda yake shugabanta, kai kanka ka san cewar ka gaza, kamin a ce ka tafi sai ka kau da kanka. Haka suke yi ai. Haka suke yi. To kaga Badaru zai zamanto, me ake kira, abun misali ga sauran. Badaru zai zamanto su yi koyi da shi, duk wanda ya kasa ya tafi ba tare da an kore shi ba.
Kada ya yi son kai.
Lokacin da tsohon shugaban ƙasa, Allah ji ƙanshi, marigayi Muhammadu Buhari, ya kori ministan ainihin wato noma, Sani Nanono, ya kore shi, da kuma ministan wutar lantarki, ainihin wato ya kore su, ya canza su da wa'ansu, ba abin da ba faɗa ba. Domin menene? Sun gaza, sun kasa, sun kasa noma, harkar noma ya me suka yi? Ministan noma a Kano, ni na san wannan ɗinsa, an nuna mana me yake da suna, wani babban gidan gonansa ko wani babban wannan ɗinsa, sai katafiloli kusan ɗari nawa aka zo aka jibge a wannan, maimakon a fidda su a taimaka ma al'umma, a ba talakawa, gaba ɗaya yana ta kwasan kaya yana aje ma kansa. Daga ƙarshe Buhari ya zo ya kore su. To yana da kyau irin wannan in an kore su ma a ɗauki mataki a kansu, a ƙwace duk wani abun da suka mallaka. Ka gani ba? Saukan Badaru, ni ko lokacin da aka naɗa Badaru Abubakar a matsayin ministan tsaro ban gamsu ba, duba ganin cewar wanda yake a ɗaki shi ya san inda yake ɗaki yake zuba. Misali, da yawa mutanen da suke da harkan tsaron Najeriya yake damun su, ya dame su naɗa Badaru Abubakar da kuma ainihin wato Bello Matawalle a matsayin su na ministocin tsaro. Saboda menene? Badaru Abubakar ɗan kasuwa ne, ya riƙe shugaban ƙungiyoyi na kasuwanci, shi inda ya ƙware kenan. Ka gane ba?
Ɓangaren tattalin arziki.
Eh, inda ya ƙware kenan. Bello Muhammad Matawalle malami ne, farfesa ne, malamin makaranta ne, inda ya ƙware kenan. Harkan tsaro ba nasu ba ne. Ka gani ba? Da aka ɗauki National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, wannan gurbinsa ne, ya dace da nan. Saboda menene? Tsohon ɗan sanda ne, kuma yana ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan sanda a zamaninsa wanda suke bincike da leƙen asiri. Ka gane ba? Ɗaukan sa a matsayin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, wannan post ɗin, wannan ofishin ya dace da shi. Ka gane? To, tun da suka ɗauki gwamnati, abubuwa kullum ƙaruwa suke yi. Badaru kuma ba ma taɓa jin inda ya fito ya yi magana ko ya fito wato ya nuna hazaƙansa da ƙoƙarinsa da ƙwazonsa a kan matsalolin tsaro a Najeriya da sunansa a matsayinsa na ministan tsaro na ƙasa gaba ɗaya. Yau sai ya kasance cewa abubuwa kullum ƙara lalacewa suke, kullum ƙara rikicewa suke. Me ya kamata ya yi? Ya ce ba shi da lafiya. Wallahi ya yi ma kansa. Ya bar kujeransa kamin ko da ana raɗe-raɗe ranar da ya bar kujera, Christopher Musa, tsohon hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, ya rufe ɗaki da Tinubu kusan awanni. Ana raɗe-raɗin wannan. To amma menene abun da ya bayyana da shi muke amfani? Abun da ya bayyana, ba mu ga takarda ko Tinubu ko wannan an ce Tinubu ya ce ya sauka ba, ko Tinubu ya kore shi ba, ba mu ga wannan ba. Shi ya fara rubuta takarda ya ba shugaban ƙasa ya ce ya yi murabus. To da shi, yawwa, to da shi ake amfani. Kuma shugaban ƙasa ya karɓa, ya yaba masa bisa ƙoƙarin da ya yi, ya jingina masa, kuma ya mai fatan alheri. Wannan shine abu mai kyau. Shugaban ƙasa ya naɗa Christopher Musa, ya tura sunansa a majalisa dattawa, kuma muna fatan cewar su yi gaggawan tantance shi. Saboda menene? Ya ɗauki aikinsa. Lokacin da yake hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, mun ga irin aikin da ya yi. Kuma ya riƙe mukamai da dama a cikin gidan soja, sama da shekara 30 yana aikin soja. Ai yanzu ya tafi ritaya, ya gama shekara 35 ne ya yi ritaya yanzu.
Haka ne.
Ya riƙe Operation da dama, irin a ce Operation Hadarin Daji, Operation Lafiya Dole wanda aka canza ma suna yanzu a Maiduguri. Ya riƙe hukumomi daban-daban kuma ya yi operation daban-daban. Shi kam ana kiransa matsayin ƙwararren soja ne. To wanda matsayinsa na ƙwararren soja da yana ƙarƙashin wasu a matsayinsa na kwamandan wani ɓangare na kaza, ko da ya zama hafsan hafsoshi yana ƙarƙashin ministan tsaro da National Security Advisor. To hunda yanzu ya zamanto duk ya san wannan abu ayyukan, ya san wannan lungunan ɗin, kuma 'yan wata 1 ne zuwa 2 nan ne kawai ya yi ritaya, ya fita daga aikin soja, kamar ya tafi hutu ne ya dawo. Yanzu kuma shine ragamar komai a hannunsa, shine zai sa ai, shine mai bada umarni. To yanzu za mu gani matsayin da ya ɗauka yanzu a matsayinsa na ministan tsaro, a matsayinsa na ɗan jihar Kaduna, duk da gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya jinjina ma Bola Ahmed Tinubu, kuma ya jinjina ma, kuma ya yaba akan, ya ce akan Christopher Musa akan ƙwararren soja ne. Muna gode ma shugaban ƙasa akan abun da ya, amma muna jira mu ga aikin da Christopher Musa zai yi. Kuma maganan Amerika da waye-waye, wannan duk shirme ne. Amerika suna barazanan su. Na tabbata duk ƙwararren Kirista, duk Kirista mai hankali da musulmi mai hankali ba zai taɓa goyon bayan Amerika ta zo Najeriya ba. Ba za su taɓa wannan goyon bayan ba, ka gane ba? To ina maganan cewar duk Kirista mai hankali, duk pasto mai hankali, a ƙididdiga mutanen da ake kashewa a arewacin Najeriya da wanda ake kidnapping a arewacin Najeriya, ai musulmi za a iya cewa su ne 75 cikin 100 ake kashewa, ai ba Kiristoci ba ne. Kuma Kiristocin da musulmin da su Kiristocin suke kashewa, su kuma ina makomarsu? A Plateau State, 'yan uwanmu nawa aka kashe a Plateau State? Masu tafiya maulidi, 'yan ɗaurin aure daga Zaria, 'yan maulidi daga Bauchi da za su koma kudancin Najeriya, da su a Jos da Benue da Nasarawa, wanda musulman da suke kashewa a wannan. Niger, wanda ake musulman da su Tibabe, su Tubi suke kashewa a wannan, su kuma me aka yi da su? A kudancin Najeriya ɗin, wani gwamna ya ce a can kuma Kirista ne yake kashe Kirista, su kuma wani mataki za a ɗauka kansu? To wannan ni ina gani duk Yawwa, duk muna jira mu ga matakin da za a ɗauka, yawwa, matakin da zai ɗauka akan wannan al'amarin ne.
Muna dai jira ko? Za mu ci gaba da RFI Hausa. Ita ta ce Amurka ta bayyana shirin sanya wa 'yan Najeriya takunkumi. Ƙasar Amurka ta gabatar da wani sabon shirin ƙaƙaba takunkumin hana bizar shiga ƙasar ga duk mutanen da ake zargin suna da hannu wajen kai hari akan Kiristocin da ke Najeriya. Wannan ya biyo bayan tattaunawar da suka yi ne, Alhaji Barista, in ka tuna, in ka duba, musamman tsakanin waɗannan hukumomi, Amurka da kuma tarayyar Najeriya. Kuma gaskiya tattauna akan manyan batutuwa. Alhaji Barista, wannan da al'amari yana wato ainihin sanya ayoyin tambaya sosai. Kun da yake ta wani ɓangare shugaba Donald Trump, in ka duba, yana kare martabar ƙasarsa ne da kuma abin da yake gani zai iya haifar da tashi-tashi hankula a cikin ƙasarsa. Ya gani wannan matakin nashi, ya ce duk wani ɗan Najeriya, amma sai an gudanar da bincike tukunna a kansa, an tabbatar da cewa lallai kusan ɗan ta'adda ne, kusan matakin da kowane shugaba ne ma zai iya ɗauka, kuma Donald Trump ya ɗauka. Kana gani akwai yiwuwar ko akwai wata maƙarƙashiya akan wannan mataki?
Donald Trump matakan da yake ɗauka ba akan Najeriya kaɗai ba. Ina gan ban manta ba, na ga wacce ƙasa ce, Somalia ce in ban manta ba, ya haramta masu shiga ƙasan, kuma ya ce ba su da wani amfani a ƙasan Amerika.
Akwai ƙasashe da yawan da ya
Akwai su da yawa. Donald Trump bar shi, shi in ya sha giyarsa zai zo ya yi, ya ɗauki matakin da yake so, ya yi abun da ya ga dama. In baka manta ba, kwanakin baya ya haramta ma shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya shiga Amerika, kuma da toshe duk wasu asusunsu na kuɗaɗensu da yake a can. Shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da dama sun tafi Amerika, sun nemi gani, zama da shi da kuma me yake, hafsan hafsoshin tsaron Amerika da kuma ministan harkokin tsaron Amerika, duk sun neme su su zauna da su saboda zarge-zargen da ake musu suna da sa hannu a harkan ta'addanci da sauransu, da kuma hana su zuwa Amerikan da sauransu. To duka sun fito sun nemi wannan ne domin me? Domin don su wanke kansu. To saboda haka ina tabbatar maka wannan dokan wai akan musulmi ne za ta kama, ba wai akan Kirista ba. Bayan da za a yi Kirista, wanda yana ƙoƙarin kare su, a ce Kiristan Najeriya wai zai tafi Amerika tsaya ana bincikensa. Musulmi su ne ake bincike, wanda
Tunda yana ganin kusan su suke da hannu akan ta'addanci
'yan ta'adda kuma da terrorist. To wannan bar shi, zai yi abun da zai yi, kuma shekara 4nsa zai ƙare ya tafi kawai, wannan ba matsala ba ce.
To insha Allah za mu karkare, Alhaji Barista, da jaridar Abidjan.net, inda shafinta ta ce hukumar zaɓe ta sanar da cewa ba za ta buga sakamakon zaɓen ba a ƙasar Gini Bissau, ƙasa da kwanaki 7 da sojoji suka ƙwace mulki tare da dakatar da dukkan harkokin zaɓe. Hukumar zaɓen ƙasar ta kira taron manema labarai a karon farko a ranar Talata 2 ga watan Disamba. Ta sanar da cewa a ƙarshe ba za a buga sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ba. Idan ka duba, Alhaji Barista, wannan tawagar dai ta CEDEAO ko ECOWAS, musamman ƙarƙashin Julius Maada Bio da muka sani, shugaban Saliyo, wanda yake jagoranta wannan ƙungiya, su yi tattaki. Dama kamar yadda muka sani sababban su ne, kuma wannan ƙungiya dama ta haramta wato ainihin juyin mulki. Kuma har ila yau dai mutane na ci gaba da sanya ayoyin tambaya, na ci gaba da kuma maganganu akan wannan juyin mulki. Ake cewa shiryayyen juyin mulki ne, kuma wanda shi wanda aka hamɓarar Sissoco Embalo ne ya shirya wannan juyin mulki. To a halin yanzu dai ECOWAS, ko da yake ta yi Allah wadai a kwanakin baya kamar yadda muka sani da Tarayyar Afirka, halin yanzu tana ci gaba da kira a fitar da sakamakon zaɓe. Ta yi tattaki, tawagar ta je ƙasar Gini Bissau, ta gana da sojojin da suka hamɓarar da Umaru Sissoco Embalo. Alhaji Yaya Barista, ya kake ganin wannan kuma tattaki na ECOWAS, wanda har ila yau musan ba ita ba ne ƙasa ta farko ko su Mali, Niger da Burkina Faso, ba za mu ƙirga so nawa suka yi ƙoƙari na tattaki na ganin cewa an mayar da sojojin da aka hamɓarar ba. Gashi yanzu ya ɓallo ta ɓangaren ƙasar Gini Bissau.
Ba abun da za su iya yi a kai, saboda ba su yi a baya ba, yanzu ba za su yi ba. Abu na farko. Abu na biyu, su fidda sakamakon zaɓe su ce wa ya ci, wa za a ba. Wancan ya gudu, shi ma wannan yana mafaka, ina ga a ofishin jakadancin Najeriya a can, shi ɗan adawa. Shugaban ƙasa ya gudu, yana Senegal ne ina gani ko. Ai zaɓe ya riga kuma ya ɓaci.
Ka san shi an ba shi dama ne, Fernando Dias da Costa ba? Babban adawa.
Shi ne nake Eh, Najeriya.
Najeriya ce ko? Ba shi dama ofishin jakadancin ya samu mafaka.
Najeriya a can To, shi ne nake gaya maka, me wani wa za a ce ya ci wani sakamako? Zaɓe kam ya riga lalace. Sojoji sun riga sun karɓi mulki, kuma sun rushe komai da komai. Sun rushe komai da komai. Yanzu su ce zaɓe, a sakamakon zaɓe, su ce wa ya ci. In sun ce ga wanda ya ci, ya kasance cewa yaushe wa za a rantsar, wa zai rantsar da shi, wa zai ɗauki a kai? Wannan duk shirme ne. Wannan abun da za a yi an riga an yi. Mai yiwuwa ta riga ta
Za su bari ya yi sanyi kamar sauran ƙasashen uku.
Soja sun karɓi Gine, bayan da za su yi, sojoji sun karɓi Gine, kuma ana zargin shugaban ƙasa da hannunsa.
Sosai.
Ana wannan raɗe-raɗe, amma Allahu alam, ba mu tabbatar ba. To amma za mu jira mu ga kamun ludayin su jami'an tsaron da suka ɗauki wannan gwamnatin ne.
To madalla, Adamu Sadu na sanar da mu akwai muryoyi ko, bara mu saurara. Bismillah.
Allah barakatuhu. Hausa Bakwai, barkanku da wannan lokaci. Yaya Barista da kuma mai gabatarwa, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. A alal haƙiƙa irin wannan abubuwa da kuke kawowa da wanda kuke tattauna a kai yanzu, na maudu'in da kuka ɗauka muhimmi ne kuma abu ne mai muhimmanci sosai a ce mutane suna wayewa, suna sanin inda aka dosa da halin da suke ciki. Sai dai kuma Yaya Barista, a matsayinka na ɗan jarida, da Allah, I'm sorry to say, ka yi haƙuri. Na san kana da ƙoƙari kuma kana da ba da gudunmawa sosai akan abubuwan da suka shafi siyasa, musamman halin yau da kullum. Amma maganar da kai na Sabo Nanono da kamfanin da aka ce da kake cewa ya mallaka a nan Kano, gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Domin ni na san MDG, MDG sunan wajen, kuma wato wajen na wani ɗan Rijiyar Lemo ne, kuma ni abokin manajansa ne ma, Murtala Muhammad, kuma ina da lambar sa yanzu haka in kana da buƙata in turo maka. Gaskiyar magana ba na Sabo Nanono ba ne ba, mutane ne kawai suke ta faɗa, amma ba zan iya ce maka ko ba shi da share ba idan bincike ya tabbatar da haka, amma dai alal haƙiƙa ba nasa ba ne ba. Kuma ya kamata a ce irin wayannan kalaman sai an gama tabbatar da su sannan za a gaya wa duniya. Amma na tabbatar maka da cewa ba na Sabo Nanono ba ne ba. Na wani ɗan Rijiyar Lemo ne, ɗan kasuwa ne. Tun sanda yana wajen, yana can a farko ya gina wajen ne a can Muhammad Buhari Way, kamar za ka tafi North West da take Kano. So kuma ya zo ya ƙara expanding, ya ƙara gina wani, kana gangaro wannan underpass ɗin, kamar za ka taho hanyar da za ta kai ka Na'ibawa. Sannan kuma again a wannan Ring Road ɗin bypass, Ya zo ya ƙara matsowa can gaba kaɗan kusa da unguwar Kandanka ko 'Yan Kusa ya ƙara gina wani. So don haka kaga kenan ni ɗan Kano ne kuma ina da tabbacin wannan bayanan da nake faɗa. So shine dai gaskiya, a dinga ɗan ƙara kulawa. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Sunana Ibrahim Muhammad Ibrahim daga nan Kano a tarayyar Najeriya.
Malam Ibrahim, mun gode. Allah ya saka da alheri. Kana da amsa da zaka bashi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa
rahmatullahi. Da ya barista. Ina gaishe ku, ina jinjina muku daga nan Magari ta jamhuriyar Nijar.
Madalla.
Nace to kuma shirin namu na Da Mai Muka Tashi shi ne ya koma Mu Zagaya Duniya kenan.
Insha Allah.
To babu laifi, amma dai na san tun da ban ga Hadiza da Maimuna kenan yau babu su gida kenan. To babu laifi, mu dai muna jinjina muku tunda me yasa mutane da dama na duniya, ban ce ba wai ko nan Magari Gitar ko jamhuriyar Nijar, mutane da dama suna karuwa kuma suna amfana a wannan shirin na Da Mai Muka Tashi. To ba laifi ba ne ba canje-canje ko kuma wani shiri wanda zai kawo matsala an wasa shi an juya shi da wani, duka ba laifi ba ne. Tunda yanzu ma dai muna kallon ku da sauraron ku da fatan kuna lafiya. A gaida muna babban mai gida Abdullahi Sani ko Zakar Sani, ni bana bambanta ko Adamu Sani, duka dai a gaggaita su. Muna nan Magari Gitar muna kallon ku.
Madalla, mun gode sosai, Allah saka da alheri, tsohon direba.
Yawa, maimakon sirrin gida, sai in kalubalanci CEDEAO. Ita CEDEAO kenan juyin mulki na Nijar ne kaɗai ya damunta a duniya. Ga shi yanzu an yi juyin mulki gab da za a faɗi sakamakon zaɓe, amma har yanzu ECOWAS ba ta yi magana ba, kuma muna sauraron ta ba ta ce komai ba har yanzu. Kenan dama juyin mulki kawai na Nijar ne, ƙasar da take da uranium da zinariya da gwalagwalai da sauran gawayi, charbon, shi ne kaɗai da masa CEDEAO dama. Kenan Nijar ce kaɗai dama aka ƙirƙira CEDEAO saboda ita, babu sauran ƙasashe a ciki. Wassalam, ina ƙara sauraron ku maimakon sirrin gida.
Madalla, tsohon direba, mun gode, Allah saka da alheri. Insha Allah a yanzu da ɗan dakatar da wasu shirye-shirye, to wala Allah insha Allah nan zuwa gaba za ku fara sauraron, Allah su ya yarda. To a nan za mu dasa aya duba ga yanayin lokaci. Alhaji Yayi Barista, na manta.
Yawa, mun gode da masu kallo da sauraro da suke kasancewa tare da mu. Dan uwa na jihar Kano, duk abun da muke faɗa mun san me muke faɗa. Ina ga bara iwar haka mun yi wata 4 zuwa 5 a jihar Kano, kuma mun san jihar Kano. Ni ma ɗan Kano ne, kar ka ganni a Kamaru. Da farko inda na faɗa, abubuwan da na faɗa na tsohon ministan noma, Sani Nanono, ka je ka yi bincike. Ainihin wato wannan kamfaninsa ne. Ba zan gaya ma sunan anguwan ba, amma ka bincika sa, tsohon ministan noma yana da kamfanin da ya aje ainihin wato taraktoci na noma a ciki ko babu. Domin ni wanda ainihin wato yake ba mu labari ko wanda ya nuna mana wajen ɗin, ainihin wato shi ma ɗan anguwan ne kuma makwabcinsa ne. To na san abun da nake faɗa, kuma kamfanin a bakin titi yake, ba sai na gaya maka ko wane anguwa ne ba. Amma ka je ka yi bincike, ban ce abokinka ko wani kaza bayi da irin wa'annan abubuwan ba. Kuma ba yanda za a ce ministan noma guda ya yi ya sauka bayi da irin wa'annan abubuwan ɗin. Ni ina magana ne sun gama aiki, sun gama mi'i, har aka kore shi daga minista, har aka sauke shi. Me ya yi ma harkar noma a arewacin Najeriya? Me harkar noma, wani irin ci gaba harkar noma ta samu a arewacin Najeriya gaba ɗaya, musamman noman rani da Kanawa suke ƙoƙari? Kano ana noman rani sosai, musamman tumatir da sauransu. Amma har ya gama sauka, babu wani ci gaba, babu wata ci gaba da ya kawo ma manoma a jihar Kano, jiharsa ko arewacin Najeriya ko kuma Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka duk abin da muke faɗa mun san me muke faɗa. Na san wannan wajen, in Allah ya kawo ni Kano kuma in kana so ni ma zan je nuna maka wannan wajen ɗin, shine kawai.
Ka san ce ra'ayi riga ko?
A'a, insha Allah, wannan ba ra'ayi ba ne, ka gane?
Bari mu ci gaba. A'a, shi yana tabbatar maka da cewa shi ma yana
sanayya. To ai ni ma na san inda na faɗa ɗin.
A mu ci gaba da sautuka ko? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya kuke?
Zara muwa, mun gode Allah.
Kowa na lafiya ko? Allah Ubangiji ya kara muna lafiya.
Amin summa amin.
Allah Ubangiji ya tabbatar muna da alheri.
Amin ya Rabbi.
To gaisuwa na shigo da shi. Ina kakata Hajiya Maimunatu na Anti Hadija.
Duk suna lafiya.
Yau ba su fito ba ne. To lafiya dai ko? To gaisuwa na shafe ku duka baki ɗaya. Da fata na Ku kai gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zara Amoah, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina muku fatan alkhairi. Mutumi na Abdulaziz, ina muka fatan alkhairi da Mu Zagaye Duniya ko Zagaye Afirka sunan shirin.
Dr. Abdallah, mun gode. Duniya ne.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara rufa asiri.
Amin summa amin.
Ina ma fatan alkhairi da fatan kun tashi.
Madalla, Dr. Abdallah.
Dr. Abdallah, Kaduna, Nigeria. Tsokaci ne da nake so na yi, wannan tallafi da Paul Biya ya aika shi ga arewa mai nisa ɗin nan. To yana da kyau, amma kamar yadda barista yake magana cewa maganan wutar lantarki, maganan abubuwan more rayuwa su ya cancanta a mai da hankali. Dan wannan tallafi kam zai iya karewa nan take, kwana ɗaya, kwana biyu, shikenan an dawo gidan jiya. Amma idan aka yi musu hanya, aka kai musu wutar lantarki, abun mamaki a ce Kusuri, dan na zo Kusuri ɗin ba ɗaya ba biyu ba, a ce Kusuri ba wata 2 ba wutar lantarki. Me yake faruwa? Abun mamaki kenan. Don haka ni shawarar da zan ba shi Paul Biya, duk da yake ya ƙwaci mulki ne, ba zaɓen ya ci ba, an ayyana shi ne don duka masu la'akari da zaɓen, masu ƙungiyoyi na ƙasashen duniya sun san wannan zaɓe da aka yi ba zaɓen adalci aka yi ba. Ya yi fin ƙarfi ne saboda ƙarfin gwamnati. To, duk da haka dai abin da ya kamata ya yi ba wai ya ba su abinci ba kawai, a'a, ya kawo musu abubuwan more rayuwa kamar yadda ya alkawari cewa zai aika musu da abubuwan more rayuwa, su hanyoyi, su wutar lantarki, su ruwan sha. To abin da ya dace kenan ya yi. Ina muku fata alkhairi, kuma ina jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, gwamnan talakawa.
Wannan gwamna na shan bege. Wannan gwamna na shan yabo, Dr. Abdallah. Amin summa amin, madalla.
Wallahi ya barista, muna gayyata ka Kaduna, ka zo ka ga yadda abubuwa.
Dama gidansa ne ai.
Garina ne ai.
Cikin kwanciyar hankali.
Dama gidanka ne, barista.
Muna maka fatan alkhairi, Allah ya kawo Ka ga abubuwan da suke gudana.
Kaduna garin gwamna.
Tun da wannan bawan Allah ya karɓi jihar Kaduna, abubuwa sun canza ƙwarai da gaske. Duhu ya tafi, haske ya zo. Tsohon gwamna ba a ji daɗin shi ba wallahi. Amma wannan gwamnan hatta motoci ga nan ya rarraba na talakawa, ya rarraba ma talakawa su shiga kyauta ba ko kwabo. Sai bayan wata 6 za a fara biyan naira 100 100. Wannan abun alfahari ne gare mu ga kuma Najeriya ma. To muna mishi addu'a da fata alkhairi, kuma muna nan muna bibiya akan yadda za a kawo shiri na musamman a wannan gidan TV na Hausa Bakwai, abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kaduna yake aiwatarwa na alkhairi ma talakawa. Muna nan muna bibiya, ba za mu bari ba sai mun ga lalle wannan haƙanmu ya cimma ruwa in Allah ya yarda. Don gwamna mai jin tausayin talakawa ne, kuma na san yana ji na a yanzu haka. In ma bai ji, akwai makusantan suna ji. Muna mishi addu'a da fata alkhairi, Allah kuma ya bashi iko a kawo wannan abubuwa nashi a wannan babban TV namu na Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Ina ma kowa fata alkhairi, su Hajiya Maimuna Abdullahi, Babbar Anti, Hadizatu Isa, duka ina ma kowa fata alkhairi da shi kai shi babban mai gida Abdullahi Sado, Allah ƙara masa lafiya.
Amin summa amin, Dr. Abdallah.
Addu'a, Allah ta'ala ya sa Lafiya.
Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode, a gai mana da iyali sosai sosai.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ina kwana ku, ina gajiya?
Hajiya Mami.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
Allah kiyaye muna ku, Allah kuma mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin.
Da farko dai, 'yan Najeriya su mai da hankali sosai. Don turawan gari, fararen gari, wura kan wasu kamar zuwa suke su muna, shi kamar suna gwada mana aiki, su har su zo suna muna sata. Ba kuma bane duk jan idon kayan da Najeriya ke da shi nan. Da mai, ga kuma da gold kamar ko. Shi na idon shi ke ka ai dama ya ce wai duka man nasu ne, abin ya zo wurin su. Dama shi tun da ya zo roƙon mu yawon bara yake yi, duk da kuɗin da aka ce yana da shi, da kuɗin da Amurka ke da shi, yawon bara yake da shi, kuma ya zo ƴan uwaye mu ko musulman kuma su Qatar, su waye waye, su ma su ba shi kuɗi. In ya ce da ɗan ma miliyan 10, ce mishi ga 20.
Su ba shi kuɗin ya zo ta ɓannan da yake yi. In ba da Najeriya African country ne, ina ruwanka da law garin wani? Ba mutum suke kashewa ba. Kuma in Islamic law ga ba a yi ma wani arne ba. Ba a yi ma wani arne, me ya gano shi in ban da sa ido? Don abin da suke da shi nan, kai wanda kake so baka gani ba. Ba komai na Trump yana son da ya kawo world war ne. In ya kawo world war ba shi ya koma ya ji sanyi. Amma bulalan da ya fyaɗe a Najeriya, shi ne zai fyaɗe America. Shi yasa ya yi sannu sannu. Shekara 4 ne. Shekara 4 ma Allah ya muna maganin shi. Don fitinan shi na da yawa, duk ya yamutsa duniya. Duk Trump ya yamutsa duniya gaskiya. Allah ya muna maganin shi. Amma Najeriya su tsaya da kyau. Kar Christian ya musu kaman in Trump ya shigo wurin, su sun yi safe. Ba za su safe ba. Don bai san Christian ba, bai san Muslim ba, bai san Musulmi, bai san kafuran ba. Shi yasa bai san Christian ba. Shi yasa su mai da hankali su gama kansu, ba wannan suke biɗa ba.
Gaskiya ne.
Ba wannan suke nema ba, su a musu gaskiya. 'Yan Boko Haram da su wanda ke da suke biɗa a kawo musu ƙarshen su in suna so a zo a tanye su, amma ba shi zai zo gwada ma wani gari abin da wani gari zai yi ba. Ya tsaya garin shi ya abin da yake so. Ya tsaya garin shi ya abin da su. Kar ya zo ya ishi 'yan Afirka don ya gan su manyan mu, ya gan su da gwada son gwada yunwansu. Sai ya son ya bi kai ya wulakantar da Najeriya. To wanda ya wulakantar da wasu kuma Allah ya wulakantar da shi. Shi yasa ya hankuri, ya bar su ji da guda, don ko lajin kirki ba shi Najeriya. Amma duk ka bi ka sa musu ido. Lokaci haka ko lokaci haka, duk African country, duk ka bi ka sa mutane ido. Inda ya abu yake duka, ana yin yake duka. Sai ga idon shi ya je wurin. Mu da Allah ya haushe mu kansu.
Amin summa amin.
Amma kuma mun ce kamar kwaɗayin mu shugabannin mu, an kuɗi ne wurin za a je a ajiye. Ko ne wurin za a je a ajiye. In ya ce kar ku zo garin shi, kar kowa ma ya ce za shi garin shi. Ai ko garin muka gyara ma muna jin daɗi. In ya ce bai son wani ya zo Amerika, mun zama mu. Mun zama mu garin mu. In sha'awar zuwa garin Fulani, garin Fulani na da yawa. Ga Britain, ga wasu garuruka ba sun a zo a kawo musu ziyara. Ba shi lallai Amerika ba. Wanda ya ce bai son ka zo, kai ma ce kai ma ba ka son zuwa. Don ba su da rai Amerika. Bai son ka zo, kai ma ce ba ka son zuwa. Ana bin su, ana son zuwa wurin su, yasa suke jin daɗi ke faɗa abin da yake faɗin nan. In ban da shi, wani sarkin garin su yake abin da yake ba, shekarar shi nawa kai, amma duk ya ga ya mutsa duniya. Allah zai kyauta, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin, Hajiya Mami. Amin ya rabbi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Mami, mun gode.
Salamu alaikum, na kuma shi kuma wanda ya mutu daga cikin cell nan, gaskiya a yi bincike, bincike sosai. Dan siyasa dai ba abin da bai yi. Siyasa ba abin da bai yi. Yasa a yi bincike abin da ya tunda ana zaton ko an azabtar da shi ne. A yi bincike, an azabtar da shi ne kuma an san yadda za a yi. Don wannan ya ɗaukar muƙamin shi ne rinka wulakantar da ɗan uwan shi mutum. Saboda ɗan postin da yake da shi ne, wulakantar da wani kan banza, da aka kama shi aka riƙe shi, laifin me yayi? Shi yasa shi ɗayan ya gudu, ya san shi an kama shi ne, shi da ran da aka juya wangan mulkin zai yi free. In suka kama su, ba za su sake shi ba. Allah dai ya bashe mu kansu.
Amin.
Duk wanda bai da gaskiya, Allah ka kawo mana da shi. Allah mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum.
Amin summa amin, Hajiya Mami, mun gode matuƙa, Allah saka da alheri. Godiya ta musamman ga ilahirin al'umma musulmi waɗanda suka saurare mu a daidai wannan lokaci, musamman waɗanda suka turo ra'ayoyinsu. Sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu Juma'a, za mu sake zuwa da sabon batu, ko in ce sabbin labaran duniya a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye, Adamu Sadu injiniya kamar yau da kullum. Godiya ta musamman ga babban mai gida Malam Abdullahi Sadu, wanda a ƙarƙashin jagorancin shi muka gabatar da wannan shiri, da Malam Zakari Sadu mai kula da 'yan jaridu. Ni Abdulaziz Garba muke ce da ku, ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.